على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da haɗuwa wannan rana mai albarka, ranar Juma'a ta 27 ga watan Rajab, wadda a cikinta muke gabatar da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin. To yau ma haka. Hadisi na nawa ne za mu tashi yau? Ko kashe wannan fitila ka buɗe wancan. Kashe wannan fitila da buɗe wancan. Hadisi na 18. 18. Asani, wato na biyu cikin babu kasrat turuqil hayr. Na biyu, an Abi Zar Jundub bin Junada. Ba shi ba ne mun yi wannan. الثاني عن أبي ذر أيضا رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة، وكل تسبيحة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة، ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى. رواه مسلم. Hadisi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisi na Abu Zar Al-Ghifari radiyallahu anhu ya ce yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Wato kowane gaba daga kowane ɗaya daga cikinmu tana wayewar gari da sadaka a kanta, kowace gaba ta mutum. Wato akwai sadaka a kanta, kowace gaba ta mutum. Kuma an ce mutum yana da gaɓoɓuwa da yawa a cikin jikinsa. An lisa ba an ce gaɓoɓin suna kai 360. Da kowace gaba ɗaya daga cikin gaɓoɓin nan akwai sadaka a kanta. Fa kullu tasbihatin sadaqa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kowace bayani kenan, kowace tasbihi da kai akwai ladar sadaka. In ka ce subhanallah to akwai ladar sarka. Wa kullu tahmidatin sadaqa, sannan kowane cewa alhamdulillah akwai ladar sarƙa a kan shi. Kowace alhamdulillah ka faɗa to za ka samu lada kamar ka yi sarka da abu wanda ake taɓawa ko ake gani. Wa kullu tahalilatin sadaka, haka kowane la ilaha illallah da kace akwai ladar sadaka akan wannan faɗar da ka yi. Wa kullu takbiratin sadaka, kowane kabbara da kai kace Allahu akbar akwai ladar sadaka akan haka. Duk wani abubuwan da aka lissafa na tasbihi, subhanallah ko alhamdulillah ko la ilaha illallah ko Allahu akbar, kowanne akwai ladar sarƙa a kansa, kowanne. Ashe in baka da abin da za ka yi sadaka, physical abu da yin mutane suna son ka ba su abin da za su gani su taba su yi amfani da shi, to sai ka zo ka yi tasbihi ko ka yi tahmidi ko kuma me ka ce la ilaha illallah ko kuma ka ce Allahu akbar, ko ka haɗa su wuri ɗaya, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, to za a baka ladar sadaka, kamar ka ɗibi kuɗi, kamar ka ɗibi abinci, kamar ka ba da sutura ka yi sarka da su, haka za a baka. Wato mutum bai iya zama haka, sai dai in kai ka so ka zama haka ɗin. In wannan ya ɗibi kuɗi, kai baka da kuɗi, ka yi tasbihi, za a baka lada ka yi sarka. Ka yi tahmidi, za a baka lada ka yi sarka. Ka ce Allahu akbar, za a baka lada ka yi sarka. Amma kuma ka faɗe su da ma'ana kyakkyawa, kada ka yi wasa da sunan Ubangiji, kada ka yi izgili, kada ka yi wasa kamar wanda suke wasa da sunan Ubangiji. To kai kada ka yi haka. Wa amrun bil ma'ruf sadaka, haka ma horo da alheri, horo da alheri, ka ga abu wanda ba daidai ba ka ce kai wannan ba kyau, shari'a ta hana kaza, a musanya ga abin da shari'a take so. So abin da a shari'a shine a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To wannan horo da alheri shi ma za a baka lada kamar ka ɗibi kuɗi ka yi sarka, shi ma sadaka ne. Wa nahayin anil munkar sadaka, haka ma hanin munkarin abu, kaga wani munkarin abu a daidai daraja hani taka, ka nuna wannan abu bai dace ba, bai kamata ba, wannan ai ba da kyawu, ai ga abin da shari'a ta ce, shari'a ta hana wannan ababe ɗin, ko wannan abun shari'a ta hana yinsa, ba da kyawu. Alhamdulillah, wannan horon, wannan hanin da ka yi, za a baka lada kamar ka ɗibi abu ka yi sarka, ko kuɗi ko abinci ko suturarka ko wani abu, duk abin da ake sarka da shi. Wannan aikin da ka yi za a baka lada kamar sarkar da ka yi physically, abin da kowa na gani yana taɓawa, kai ma za a baka lada haka. Wa yujzi'u min zalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha. In kuma baka samu wannan duka ba, baka samu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ba, baka samu amrun bil ma'ruf ba, baka samu nahyun anil munkar ba, to da Allah kayi sallah raka'a biyu lokacin duha, shi ma ya samu matsayin waɗannan ababe ɗin. Raka'a biyu yarka'uhuma min ad-duha, kayi raka'a biyu a lokacin sallar duha, nafila raka'a biyu, to za ta baka lada kamar ka ɗibi abu ka yi sarka da shi. Mun gane? Wato karatun ba yadda za a yi a ce ba za ka samu lada ba, ko baka da ko ɗari, ko baka da abin da za ka bayar irin bayar karɓa, abin da ake taɓa ana gani, ko baka da shi, zo ɗaya ka yi tasbihi, za ka samu lada irin wadda mai abu ya ba da. In baka iya wannan, ga abu mai kyau ka yi hore da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce kaza, a yi kaza, a yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, a yi kaza, a yi kaza. Alhamdulillah, za a baka ladar sarka. Ko kuma Allah ya ce kaza bai da kyau, bai da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana muna kaza bai da kyau, bai da kyau, ba a kaza. Kai hani da wani abun da bai da kyau, shi ma za a baka lada kamar kayi sadaka. In wannan duk ta kasa, da Allah da safe lokacin sallar duha, ya alwalla ko a gidanka ko a masallaci ka yi raka'a biyu, ko a wurin zamanka ka yi sallah biyu, za a baka wannan lada ɗin. Mun gane? Ashe mutum bai iya yofinta dai bai samu lada ba, sai dai in shi yake son haka. Amma akwai ayyukan a kowane washe gari, akwai abin da za ka yi ka samu lada a cikin wannan safiya ɗin, a cikin wannan yini ɗin, sai dai in kai ne ka ƙi. Raha Muslim, Imam Muslim ne ya ruwaito wannan. As-sulama bi dhammi sin al-muhmala, as-suba, ash-shulama ba as-sulama, wa tahfifu lam ba as-sulama ba as-sulama, wa fath al-mim as-sulama ba as-sulami, fata ake as-sulama. Al-mafsil shine gaba, mararraba gaba. Domin fa'idantu dai mutum sai dai in shi bai son ya samu lada ne kawai, amma akwai hanyoyin samun lada zunzururunta a kowane rana na Allah. Ko ka yi tasbihi, ko ka yi horo da alheri, ko ka hana munkari, ko kuma ka yi alwala ka yi raka'a biyu lokacin sallar duha.
Asalis, hadisi na uku, anhu qala qala annabi sallallahu alaihi wa sallama, har yanzu daga gare shi shiwa Abu Zar ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: عرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها، فوجدت في محاسن أعمالها الأذى يماط عن الطريق. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an nuna mini ayyukan al'ummata, an nuna mini ayyukan da al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama suke yi, duk an nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallama. Hasanuha wa sayyi'uha, kyaukyawan ayyukan na al'umma da kuma mugayen ayyuka na al'umma, kowanne sai da an ka gwada ma annabi sallallahu alaihi wasallama, an gaya mai an gwada mishi kyaukyawan ayyukan al'ummarsa, kuma an gwada masa munanan ayyukan al'umma suke nashi, duka an nuna wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Fawajadtu fi mahasini a'maliha al'aza yumatu an at-tariq. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ga naunike na gani a tabbace daga cikin kyaukyawan ayyukan da al'umma ta ke yi, an nuna mini har da abin da ke cutawa akan hanya wanda ka ɗauka ka jefar. Abu akan hanya mai cutawa, misali ice ko ƙaya ko kwalba ko dutse ko ƙarfe ko menene da inda yana cutawa ka gani akan hanya sai ka ɗauka ka jefar da shi a gefe, to kyakkyawan aiki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ladaddakin al'umma da aka nuna mai, an nuna mai ladan wannan aiki ne. Saboda haka imaqatul aza an tariq ba ƙaramin lada gare ta ba. Wani ma yayi haka a karatun da muke yi na Muwatta, aka gafarta mishi. Allah ya gafarta mishi a sanadiyar jaye shauka akan hanya, ice mai cutarwa, aka gafarta mishi zunubansa. Saboda haka a yini mutum ba zai ce me zan in samu lada ba. Akwai abubuwan samun lada da yawa yawan gaske, musamman yanzu da yara ke jefar da abubuwa anyhow, komi a ɗauko a jefar, komi a ɗauko a jefar akan hanya. To in ka zo da Allah cire, i gaba da shi, za ka samu lada a wannan aiki da ka yi, kuma an nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam lada wannan aiki. Wajadtu fi masawi a'maliha an-nukha'a takunu fil masjid la tudfan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma na gani a ganau nike cikin munanan ayyukan da al'umma ta ke yi, na ga annukha'a, miyau, majina, kaki wanda mutum ya yi, takunu fil masjid la tudfan, wadda ya yi ya tofa cikin masallaci kawai ya batta a fili filin Allah, kowa gani yana ganin ƙazamta, ba a rufe ba, ba a rufe ba, zuba ƙasa a kanta ba. To na ga wannan mugun aiki cikin miyagun munanan ayyukan al'ummata. Majina aka zubar, kakin miyau aka yi aka zubar a masallaci, aka bar shi ba a rufe ba. Mun gane, ashe wannan aibi ne kuma cikas ne zubar da miyau a cikin masallaci, sai dai in an rufe. Kuma wannan ana magana a masallatai irin na da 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 can shekara 1000 baya da kuma na ƙauyuka har a yanzu, wanda yake ba a gyara su ba. Domin wani masallacin har yanzu a ƙauyuka, kaga masallaci ne har yanzu ƙasa a cikin shi ko raire a cikin shi, sai a kawo agalemi ko abin da suke kira keso, wata shimfiɗa ce ta da, ko kuma shimfiɗar roba ta yanzu sai a sa. Kuma da cijawa har yanzu suna zubar da miyau a masallaci, har yanzu masallacin da cijawa. To in ma ya zubar sai ya rufe, domin ba najasa ba ne amma ƙazamta ne, sai ya rufe. Amma da irin masallatayin zamani haka wannan ba zai yi ba, ba ma inda za ka zubar da shi. An shafa siminti, an shafa tayis, an yi fenti, to me za ka zubar a ci? Babu. Saboda haka a yi hankali, in ma kana so yanzu sai ka je waje ka zubar ka dawo. Kuma a ƙasashen da suka ci gaba akwai wannan hankici da ake ɗan toilet paper ne ƙarami, a aljihu ake sawa, sai kawai a cire, sai ka toba, sai ka mayar A aljihunka, kamar Saudiya misali, za a gan shi cikin aljihu haka ƙarami, ban san ko ana sayar da shi haka. Ana sayar da shi ba irin babban nan na cikin mota ba. Ka gane, akwai ƙarami na aljihu, duk bai wuce wayan gaba haka, sai ka sa shi aljihu haka, sai a sa cikin leda, ana zaransa ɗaya bayan ɗaya har ya ƙare. Wannan in mutum ya samu, ko bai samu sai ya zuba a rigar shi, in ya fita sai ya goge, ko kuma ya fita kawai a waje ya je abin da zai yi sai ya dawo. To al'umma suna da ayyukan lada da yawa, kuma suna da ayyukan da babu lada da yawa. Rahu Muslim, Imam Muslim shi ya ruwaito wannan. Arrabe na huɗu, anhu, har yanzu daga Abu Zar, anna nasan qalu, Abu Zar ya ce wasu mutane sun ce, ya Rasulallah, suka ce ya manzon Allah, zahaba ahlud dusur bil ujur, suka ce ya manzon Allah, mutane masu kuɗi sun tafi da ladaddaki, mawadata, kai mawadata sun ji daɗi, sun samu lada, duk sun kwashe lada, sun tafi da lada. Yusalluna kama nusalli, mawadata suna sallah kamar yadda muke yi, muna sallah suna sallah. Wa yasumun kama nasum, suna yin azumi kamar yadda muke yi. Wa yatasaddaquna bi fudul amwalihim, amma bambanci suna da kuɗin da za su ɗiba su yi sarka, mu kuma ba mu da kuɗin da za mu ɗiba. Duk abin da suke yi muna yi, duk abin da muke yi suna yi, amma bambanci a ɗibi kuɗi a yi sarka, to mu ba mu da kuɗin da za mu yi sarka da shi, babu. Haka su gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? Qala, to koken da suka kai wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ya Rasulullah, ya za mu yi? Masu kuɗi sun ƙware mu fa, masu kuɗi su yi sallah mu yi sallah, su yi azumi mu yi azumi, su yi menene su yi menene ta, amma kuma suna da kuɗin da za su ɗauka su taimaka wa mutane waɗanda ba su da. Mun gane bambanci ko? To wannan fifikon, ya Rasulullah, ya za a daidaita mu samu abin da muka samu mu ma, ko da ba mu ci musu duka duka 100% ba? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi? Sai ce, a ashe kuma Allah bai sanya muku abin da za ku yi sadaka da shi ba? Ai kuma kuna da abun sadaka, ko ba ku da dukiya kuna da abin sadaka. Inna bi kulli tasbihatin sadaqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kowane subhanallahi kuka ce to za a ba ku ladan sadaka. Kowane subhanallahi ka faɗa za a baka ladan sadaka. Wa kullu takbiratin sadaqa, duk Allahu akbar da kace za a baka ladan sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaka, duk cewa alhamdulillahi da kai za a baka ladan sadaka. Wa kulli tahlilatin sadaka, duk la ilaha illallah da kace za a baka ladan sadaka. Mun gane? Kowanne ka faɗa za a baka ladan sarƙa, ba wai majmu'un su duka za a haɗa, kowanne ɗaya za a baka ladan sarƙa shi idan ka faɗa. Wa amrun bil ma'ruf sadaka, sannan ashe horo da alheri ba sadaka ba ne, horo da alheri shi ma ladan sarƙa ake badawa. Wa nahyun anil munkari sadaka, sannan hani daga munkarin abu shi ma ladan sadaka ake bayarwa ga wanda ya yi hani. Kaga abu ba kyau sai ka yi hani. Mun gane? To za a baka ladan sarka, kamar yadda malamai suke ƙoƙari suna bayanai suna faɗakarwa akan cewa ba a ansa kuɗi, ba a ansa kuɗi, ai munkarin abu ne a ce ba a ansa kuɗi. To in ka hana za a baka lada, ka yi bayanin hani. Shi menene za su fa'idantu da shi? Shi dai cuta kowa ya san za a cutu. Shi wanda ya ce ba za a yi ba, me zai fa'idantu da shi? Babu. Ko? Tunda mutane sun yadda sun sallama, sun gamsu, to a bar lokaci har kuɗin su shige. A bar su automatically, ana kai muku kuna ja abin kuna ba da sai, ana kai muku kuna ba da sai, a bar su haka su yi ta tafiya har su ƙare. Kuma ƙarewa za su yi yau da gobe. Saboda Bahaushe ya ce yau da gobe me ba ta bar komai ba. To me matsawa cewa banda kaza sai dai kaza, banda kaza, me za a fa'idantu?
Fa'idar sitil tana nan, tun da jama'a sun gamsu. Wa nahyi anil munkar sadaka, hana munkarin abu sadaka ne. Wa fi bud'i ahadikum sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a saduwa da iyali shi ma akwai ladan sadaka. Ai masu kuɗi suna saduwa da iyalinsu ko? To kai ma ai ka manta ne, ai kana da iyali. In ka sadu da iyalinka kai ma za a baka ladan sadaka, za a baka lada a wannan aikin da ka yi. Shi aikin lada ne. Mun gane? Shi ma wannan aiki aikin lada ne. Qalu ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwata wa yakunu lahu fiha ajr? Sai abun ya daga hankali ya ba da mamaki. Suka ce ya manzo Allah, yanzu mutum zai yi shawar sa kuma a bashi lada? Harkokin shawa ne ya Rasulullah, za ka yi shawa da iyalinka kuma a rubuta ma lada? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ara'aytum law wada'aha fi haram akana alaihi fiha wizr? Sai ya ce to ku tsaya, da mutum ya je ya yi alfasha, yanzu matar shi ba halal ba ne, to da ya je wurin ba matar shi ba, wajen matar banza, wajen karuwa ko wajen yaran banza haka, ya je ya yi fasikanci misali, shin ba a bashi zunubi in ya yi fasikanci? To in ana baka zunubi in ka yi fasikanci, haka in ka je kai aikin lada da iyalinka shi ma za a baka lada. Mun gane? Annabi ya musu kiyasi da wannan. Malamai suna hujja da wannan kuma a wajen tabbatar da kiyasi wajen waɗanda ba su yarda da kiyasi ba. Ai yadda ka san in ka yi haramun ana rubuta maka haramun, to haka in ka yi halal ana rubuta maka halal, ana rubuta maka ladan wannan halal. Mun gane? Za a baka lada sosai. Fakazalika idza wada'aha fil halal kan lahu ajr. Haka idan mutum ya yi amfani da al'aurarsa wajen halal, to shi ma za a bashi halal. Haka abun yake. In ka yi amfani da al'aurarka iyalinka, to za a baka lada. In ka je ka yi a iyalin wasu, za a baka zunubi. Mun gane? Watan zina haramun ce, zina ba shi da kyau. Mun gane? Addusur bisa al-musallasa, addusur ba addutur ba, dusur al'amwal wahiduha dasar. Watan dusur shine jam'i, dukiyoyi ake cewa, masu dukiyoyi, masu kuɗi. Das shine ake kira guda ɗaya. Alkhamis, hadisi na biyar, قال قال لي رسول عنه قال قال لي النبي صلى الله عليه وسلم قال للنبي. Har yanzu daga Abu Zar al-Ghifari ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Rahu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ka walakanta abin alheri ko yaya yake, ko da ka haɗu da ɗan uwanka ne da murmushi, ka sake mai fuska, to ko wannan ɗaya alheri ne. Kuma mutane sun yarda da alheri ne, domin mutane so da suke ce habawa ne, ka rufe min haka dai, ba sakin fuska dai haka yau ba menene, ko ba haka ba, so sai su samu damuwa. Amma in ya saki fuska ba, to wannan aikin alheri ne a addinance, aiki ne na alheri sakin fuska, saboda ba za ku iya wadatu mutane da dukiyoyinku ba, amma ku wadace su da sakin fuska, dariya da bushasha, ba da rufe huska da gimce huska da kau da kai ga mutane ba. Watan ɗabi'o'i ne wanda ba su da kyau. Ɗabi'o'i masu kyau shine sakin jiki, sakin fuska, ko ba kuɗi. Kuma ana yaba mutane masu yin haka, ko dai bai baka sai a ce yana ma dariya, yana sakan ma huska, ya fi wanda bai sakin huska. السادس نشد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل سلامة من الناس عليه صدقة. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukan gaɓoɓin mutane duka akwai sadaka a kansu, kamar hadisin farko. Dan ce kullu sulama minan nasi, Ita sulaman na ai mu'annasa ce, sai aka ce alaihi sadaka, maimakon a ce alaiha sadaka sai aka ce alaihi sadaka. To alaihi din da aka ce ya nuna akwai jawazi, wata ya halatta a faɗi haka. Kulle yaumin tatlu fihi shams, duk yinin da rana ta fito ciki, ta'dilu bainal isnaini sadaka, ka je kai shirya tsakanin mutane guda biyu, to an baka ladar sarka. Kowane gari na Allah in ka yi sulhu tsakanin mutane, to za a baka ladar kamar ka yi sarka. Mun gane? Saboda haka sulhu yana da kyau, kuma sulhu abu ne wanda shari'a take so kuma take da buƙata da shi domin a yanke jayayya. A baya dai mun yi lecture akan sulhu tsabarsa ko a baya, to mun yi bayanai sosai, mai sosai ya koma a kanta. Wa tu'inu rajul fi dabbatihi, sannan ka taimaka mutum ya hau dabbar shi, shi ma sadaka ne. Ka taimaka mutum yanzu lokacin karafuna ya hau ƙarfinsa, shi ma za a baka lada kamar sarka. Domin da da ake waɗannan bayanan duk abin da ya waye su ne dabbobi, raƙuma, dawaki, jakai, alfadarai da sauran abun hasu ake amfani. To ka ɗora mutum a kai, lada ake ba da. To har yanzu a bisa ƙarafuna ka ɗora mutum akwai in ya kasa, shi ma lada ake samu, kuma lada ake bayarwa ka taimaka wa mutum. Fatahmiluhu alaiha, wato ka ɗauke shi a kanta, aw tarfa lahu alaihi mata'a, ko kuma ka cire mai kayansa, ka saukar da kaya daga dabba ko daga mota ko daga ƙarfen, shi ma sadaka ne, ladan sarka ake bai. Mun gane? Duk lada ne, ashe ayyukan lada yawa gare su, saboda haka mu ribanci ayyuka na lada. Wal kalimatu tayyiba sadaqa, haka ita ma kyaukyawan magana, kalima mai kyawu, to shi ma ladan sarƙa yake da shi. Kai magana mai kyau malam, ko ba ka ma ba ka ba kowa komai, to kai alkalimar tayyiba, kai mutane kalami mai kyau, haka ake so. Kamar wani wai masu siyasa suke sifantawa ga rowa kuma ba magana mai daɗi ko suka ce, su kaga bai yi wa, ga rowa ba magana mai daɗi, kai kalimar tayyiba ka samu lada malam, lada ake samu. Wa bi kulli hatawatin tahatu biha ila almasjid, haka ma da kowace hatawa, kowace tafiya, kowace zambiya, tamshi ila salat sadaka, wadda za ka yi zuwa sallah, ita ma za a baka ladar sadaka. Ka yi alwala daga gidanka, daga shagonka, daga wurin kasuwancinka, daga wurin aikinka, daga ina ne dai za ka je masallaci. To kowane hutuwa ka yi, kowane zambiya ka yi, za a baka ladar sarka. Wannan bai shafi ladar sallar kanta ba ko ladar jam'in da za ka yi cikin sallar kanta. A wannan na tafiyar ne kawai zuwa sallah za a baka wannan lada. Wa tumitul aza an tariqi sadaqa, haka ma ka jaye abin cuta daga hanyar mutane, shi ma ladar sarƙa ake basuwa. Muttafaqun alai, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Da yake lokaci yayi, a nan ya kamata mu tsayar da wannan karatun, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.